Kika kwana 21, insha Allah za ki samu duk abin da ke so a jiki. Ƙirji mace take so ta samu ko baya mace take so ta samu, duka in ta yi amfani da shi za ta samu wannan abubuwan cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Islamic and Traditional Medicine take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Insha Allah a wannan bidiyon ma za mu yi magana akan matsalolin mata, kamar yadda kwanaki mun kawo hanyar da mace za ta yi amfani da hulba domin ta gyara ƙirjinta. Macen da ko ta yi shayarwa ko kuma tana so ya ciko ko tana so ya ƙara girma, za ta iya amfani da wannan hanyar da muka faɗa, wadda muka ce za a yi amfani da hulba. Idan aka jiƙa hulba da daddare, da safe sai a tace wannan ruwan, shine za a sa zuma a sha. Wasu kuma suna ta tambayar mu. To ita wannan 'ya'yan hulban zaki iya amfani da shi sau 5 ma, sannan kuma bayan kin shanya shi ya bushe, zaki iya daka shi ya gari, sannan kuma in kika daka shi ya gari, sai kina shan garin a madara ko nono, duk zaki iya yin wannan abin da shi. Wannan na ɗan ƙara bayani ne. To insha Allah a wannan bidiyon zamu yi magana akan abubuwan abin da ma zai gyara shape ɗin mace gaba ɗaya. Duk abin da mace take buƙata a matsayinta na mace, insha Allah in dai ta yi amfani da wannan haɗin da zan faɗa, to za ta samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma aƙalla wannan haɗin ana so a sha shi ne kwana 21 zuwa wata ɗaya.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci,
wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Kin ga kwana 21 aƙalla sati 3 kenan, wata ɗaya kuma aƙalla sati 4 kenan. To aƙalla dai kada ki gaza kwana 21. In kika daure kika kwana 21, insha Allah za ki samu duk abin da ke so a jiki. Ƙirji mace take so ta samu ko baya mace take so ta samu, duka in ta yi amfani da shi za ta samu wannan abubuwan cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda bayan wannan ma akwai abubuwan da yake yi kamar ƙara ni'ima, duka wannan haɗin yana yi, wanda in mace ta yi amfani da shi za ta fa wani labari kuma ma za ta mana addu'a. Yanda ake shi ne ana samun abubuwa ne guda biyu, sai abu na uku wanda shine mahaɗinsu. Na farko ana samun riɗi, riɗi da muka sani mai kyau wanda ake ce masa sesame da turanci ko kuma simsim. To ana samun riɗi, in aka samu riɗi sai a samu aya wadda ake ce mata tiger nut. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne za a yi amfani da su a sarrafa su domin a samu wannan maganin ko kuma in ce wannan fa'ida da muka faɗa. Yanda ake musu shine idan aka samu riɗi kamar kwano ɗaya ko kuma in ce kamar gwangwani biyu, to sai a samu aya ma kamar gwangwani biyu. Kun ga haɗin su ya zama daidai da daidai kenan. Riɗi gwangwani biyu, aya gwangwani biyu. To idan aka samu waɗannan abubuwan za a daka su su gari ko kuma a niƙa su su gari. In aka niƙa su suka yi gari ko aka daka su suka yi gari sosai, duk da dai riɗi yana ba da wahala sakamakon yana da mai sosai a jikin shi. Dan an yi ittifaƙin a dukkan tsirarruka ba abin da ya kai riɗi mai, in dai mai ake so to aka samu riɗi yana daga cikin abubuwan da suka yi fice wajen fidda mai a jikinsu. To idan aka daka su suka yi gari, to shine wannan haɗin mace sai za ta ke sha tsawon sati 3 zuwa wata guda. Yanda ake sha kuma ana ɗiban babban cokali guda biyu sai a kaɗa shi a madara ko nono ko yogurt. Misali idan madara ce za a ɗan iya kaɗa ta da ruwa kamar rabin kofi, sai a ɗebi wannan garin babban cokali biyu sai a zuba a gauraya sai a sha. Da yamma shi ma a yi wannan haɗin a sha. In ba a samu madara ba za a samu yogurt ko a samu nono, to duka za a iya amfani da shi. Haka mace za ta ke sha sau 2 a rana tsawon kwana 21. Insha Allah wannan daga lokacin da kika fara sati 1 zuwa kwana 10 kina sha, za ki ga jikinki ya canja sosai. Har fatar ki in kika yi sa'a za ki ga tana canjawa sosai, kuma jikinki zai ciko. Cikowa ba irin wanda ake haɗa magani da ƙwaya ko kuma a ba mutum ƙwaya ya amfani da ita ba. In dai kin yi wannan haɗin tsawon kwana 21, to za ki samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Idan ma kuma kuna buƙatar haɗaɗɗen wannan maganin, mutane suna iya mana magana kuma za mu aika musu magani duk inda suke su samu waraka da yarda Allah. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Mun gode.